Voice of Sadi.
Sadi ce, tatsuniyar gasar dariya. A ƙauyen Dutsen Kura mai cike da tsaunuka da ciyayi masu yawa, dariya ta kasance abar sha'awa a rayuwarsu ta yau da kullum. Mutanen ƙauyen sun yi imani da cewa dariya takan iya sa damuwar da ke cikin rai ta kau. Suna matuƙar murna da farin ciki da wannan al'ada tasu. A kowace shekara suna gudanar da taro domin yin gasar ban dariya. Gasar ta kasance mai sauƙi, mutanen ƙauye za su taru a dandalin ƙauye suna fafatawa don ganin wanda zai iya samun nasara a kan kyautar da ake sawa a wannan gasa. Wanda aka ce a wannan shekarar an samar da wani bargo wanda aka saƙa shi da hannu, wanda shi ne duk wanda ya lashe wannan gasa zai ci kyautarsa. Masu ba da labari da barkwanci kala-kala a Dutsen Kura sukan taru domin gudanar da wannan biki na burgewa. A bana dai an sa rai sosai yayin gasar. Sarki Ɗanladi shi ne sarkin ƙauyen, ya yi murna sosai, ya yanke shawarar zama babban alƙali a taron, kuma ya yi alƙawarin cewa gasar ta bana za ta kasance mafi kyau. Mutanen ƙauye sun yi ɗokin shirya labarai na barkwanci kala-kala. Kowannensu yana fatan ya lashe wannan bargo da aka samar domin gasar. Ranar gasa ta iso, filin ƙauye ya cika da murna. An kafa rumfuna da abinci da abin sha kala-kala, an kuma shirya wani babban mataki ga 'yan takara. Mutanen gari suka taru suna ta hira da raha da shirye-shiryensu. An fara gasar ne da wasan ban dariya da Amina, matar ƙauye Amina, wacce aka santa da wayo, ta yi wani wasan barkwanci wanda ya haɗa da wani matsafi. Matsafin ya mayar da hularsa ta koma kwaɗo. Jama'a suka yi dariya sosai yayin da Amina ta yi nata ita ma wasan ban dariyan sosai da sosai, wanda mutanen ƙauye sun ji daɗin gasar. Daga baya sai Baba Usman, mai ba da labarin ƙauye. Baba Usman ya shahara da tatsuniyoyi masu tsayi kuma yana yin wasan barkwanci kala-kala mafi kyawu gurin ba da labari a gasar. Ya fara tatsuniya akan wata akuya mai magana wadda ta shawo kan wani manomi ya sayar da saniyarsa da buhun wakensa na sihiri. Baba Usman ya ba da labari mai ban dariya kuma mutanen ƙauye sun yi dariya sosai. Da dare ya yi a wannan fili, gasa ta yi gasa. Kowane mai yin wasan kwaikwayo yana kawo salon ban dariyarsa na musamman, daga wasan barkwanci zuwa wasan kwaikwayo. Jama'a sun yi nishaɗi sosai. Amma akwai wani mutum mai suna Malam Jibo, wanda aka fi sani da kurma mai wuyar fahimta. Ya yanke shawarar shiga gasar. Malam Jibo yana son kowa a ƙauyen, ba don barkwanci ba, sai don ƙoƙarinsa da fahimtar duniyar da yake zagaye da ita. A wannan shekara, ya shirya wani sketch wanda ya yi imani da cewa zai iya cin nasara a wannan gasa. Malam Jibo ya haɗa wani sketch wanda ya yi masa ado sosai a matsayin sarkin marasa hankali, wanda ya kasa fahimtar umarnin masu ba shi shawara. Haka ya dinga yin wasa na barkwanci, mutane suka yi ta dariya. Sun yi farin ciki da wannan wasa nashi. Sun san zagewar Malam Jibo da kuma yadda yake da ban dariya a cikin wannan gari. Duk da haka, da daddare ba zato ba tsammani a cikin ƙauye sai ga wani mai suna Sani, ɗan wasan barkwanci da ya shahara wanda kowa ya san shi a cikin wannan ƙauye. Ya fito a daidai lokacin gasar inda shi ma ya ce zai shiga. Sani ya ji labarin bikin, ya yanke shawarar shi ma ya zo a fafata da shi, domin yana ganin zai iya lashe gasar ya samu bargon. Sani ya ɗauki matakin shiga gasar da ƙarfin gwiwa, sanye da kaya masu ƙayatarwa, ɗauke da buhun kayan kwalliya. Ya fara wasansa ne da jerin barkwanci na zahiri wanda hakan ya sa masu sauraro suka dinga jin daɗi. Barkwancin Sani ya kasance mai kyau kuma yana yin abinsa cikin tsari, don haka jama'a sun ji daɗi sosai. Yayin da aikin Sani ya ci gaba, ya bayyana a filin shi ɗan takara ne mai ƙarfi. Barkwancinsa na wayo yana ba wa mutane sha'awa, don haka mutanen ƙauye suka raja'a a kan cewa Malam Jibo shi ne zai ci wannan gasar bargo. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like.
Haka aka ci gaba da yin taro babu ji ba gani, kowa yana zuwa da bajintarsa yana yi kuma ya tafi. Yayin da Sarki Ɗanladi ke shirin sanar da wanda ya samu nasara a cikin wannan gasa a lokacin da dare ya yi. Kowa yana ta tunani da fargabar waye zai lashe wannan gasa, Malam Jibo ko kuwa Sani. Malam Jibo ya sa a ransa lallai Sani zai iya lashe wannan gasa, domin shi ma ya ba wa mutane nishaɗi sosai. Shi kuma Sani yana ji a ransa shi ne zai iya lashe wannan gasa. Amma dai mutane gaba ɗaya suna so a ce Malam Jibo shi ne ya ci wannan gasa. Sarki Ɗanladi ya yaba wa dukkanin waɗanda suka halarci wannan gasa da kuma jaruman da suka yi wasan ban dariya, sannan tare da ba su labarai na ban mamaki na nishaɗantarwa. Sarki Ɗanladi ya fara da cewa, ina yin godiya ga kowa, zakaran da ya lashe gasar mu ta ban dariya shine Malam Jibo. Jama'a suka ɓarke da shewa, kowa yana jin daɗi. Malam Jibo ya yi matuƙar alfahari, sannan ya ji daɗi kuma ya yi mamaki da cewar shi ne ya lashe wannan gasa, don haka sai ya yi murmushi. Bai yi tsammanin yin nasara ba, amma goyon baya da ƙarfafawar mutanen ƙauye ya sa gashi babu zato ba tsammani ya ci gasa. Sani duk da cewa ya so a ce ya ci gasar, amma kuma bai yi baƙin ciki ba, ya zo ya taya Malam Jibo murna da samun nasara. Magariba ta ƙare da gagarumin biki, inda kowa ya taru, aka ci abinci, aka sha ruwa, aka ci gaba da labaran ban dariya. Shi kuwa Malam Jibo sanye da bargonsa na kyauta, inda yake ta alfahari da jin daɗi. Sani ya zama aminin Malam Jibo, inda suka ci gaba da nishaɗantar da juna da wasan barkwanci. Yayin da dare ya kusa ƙarewa, mutanen ƙauye sun yi ta tunani kan nasarar da aka samu a gasar. Sun fahimci cewa ainihin abin da gasar dariya ke yi ba wai kawai sa mutane dariya ba ne, yakan samar musu da alfahari a cikin zukatansu. A ƙarshe gasar dariya ta samu nasara sosai a cikin wannan ƙauye na Dutsen Kura. Suna samun nishaɗi sosai da wannan wasa, kuma zuciyoyinsu suna ƙara samun ƙwarin gwiwa. Suna ganin cewa a ko'ina za a iya fafatawa da su a wajen ban dariya. Voice of Sadi. Assalamu alaikum. Ni ce dai taku kamar kullum, Sadi, mai kawo muku karatun littattafai na hikayoyi, labaran soyayya, labaran yaƙi da duk wani labarai wanda zai baku nishaɗi ta sabuwar hanyar sadarwa wadda kowa yake so ya gani. Ni ce mace ta farko wacce ta kawo muku irin wannan karatun littafin ta hanyar bidiyo da audio. Wasunku sun san ni, wasu kuma yanzu suka fara ganina a karon farko. To ku danna min subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da ni da kuma labaraina na zamani. Kamar kullum, ni ce taku Sadi.